Ku yi haƙuri, zan faɗi wata magana, amma kada ranka ya ɓaci. Wallahi kuma ba mai samun wannan daraja da falala da lada, in ji Annabi, sai mai mata. Damu na ce kumar mata kada ranku ya ɓaci ko? Ya dala kada ranku ya ɓaci. Ku yi haƙuri. Annabi ne ya faɗa, wa yasa za mu gaya muku. Ba mai samun wannan sai mai mata. Duk mai gidan da ya dawo gidansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Matarsa tana cewa wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barkatuhu. Manzon Allah ya ce an gafarta masa zunubin da ke tsakanin shi da Allah, an gafarta wa matar. Kuma in ta sha sunna dama, da ta tafo ta riƙe hannunka ko ta ɗaura hannunta akan kafaɗanka ta rako ka har ka shigo falo, an turo mala'iku guda biyu, ɗaya na rubuta maka lada da ita, ɗaya na kankare muku zunubi da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka kalle ta a rubuta maka lada, a rubuta mata lada. Idan kai murmushi, duk haƙorin da ya fito za a rubuta maka lada adadin haƙorin da ya fito, kuma kowane haƙori ɗaya lada 10. Kuma kada ka je ka yi yaƙin zaki don neman lada. An gane yaƙin zaki ko? Wai ka ji hadisi wanda a ka washe dariya har zuciyarka. Ibn al-Qayyim kuma ya ce idan baka so kuma ka kamu da hawan jini, da ya ka zo kafin ka zanna ka mata kiss bakwai a kumatunta. Wa ya faɗi wannan magana? Ba fa ni ba, Ibn al-Qayyim. Ka san Ibn al-Qayyim a fagen sunna ai ko? To yanzu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk namijin da yau matarsa kiss ɗaya yana da lada 10. Lada nawa? 10. Idan ka zo ka kwanta sai baka yi filo da filo ba, in ji manzon Allah, sai ka yi filo da cinyarta. In ka kula ai hadisi ya inganta, annabi in ya shigo ɗakin Nana Aisha da me yake filo? Da me yake filo? Ku faɗa mana. Da cinyar Nana Aisha. In ka yi filo da cinyarta, tun lokacin da ka sa kanka a cinyarta ka yi filo, har lokacin da za ka cire kanka, an turo mala'ika na rubuta maka lada kai da matar, yana kankare muku zunubi kai da matar. Ina namijin da zai dawo matarsa tana uwar ɗaki yana falo, ko yana kan tusita ita tana wasita, ba ta isa zo kusa da shi ke ni sa'inki ne, sa'ar ka ne wallahi. Yawwa, kar ka zo ne magana, wallahi sa'ar ka ce ita. Ka ji wani abu wata zo ke, you are very police station. Eh, an ji ita police station ne, amma an jima za ka neme ta aiko da kar ka kore ta. Shaidan ne yake so ya nasara akan ku, wannan ladan ne baya so ka samu. Kallon matar ka fa kai sai an rubuta maka lada wallahi. Ka kalle ta ko baka yi dariya ba, za a rubuta maka lada, a rubuta mata lada. Ta kawo abinci kuna ci kuna taɗi, duk kalma ɗaya da ko tofa sai an ba ku lada 10. Ba mai samun wannan sai mai aure, ba goro mai zuwa hira ba. Duk hiran da zaka je, duk magana za ka iya budurwa a sashin hira na me, ba za ka samu lada ba. Ƙarshen ta ma kai wasa zunubi za ka samu. Ka san akwai wani don ya samu gindin zama a wajen mace ma in ya zo an gaisa, ina wuni, ya su baba, ya su waye, kai ai wallahi jiya ban yi bacci ba, ƙarya yake wallahi, bai ƙarya yake, har mafarki yayi. Ko bacci ko rintsa ido na ban yi ba saboda ke yana gama ki ce makaryaci kawai, wallahi ƙarya yake. Ka gama kalkalanka, wani ya zunzurutun mazarutun muƙallatun mafificin iskan lungun makwattan zuciya na, babu lada. Wallahi ka gama wannan kirarin ba za rubuta maka lada ba in dai mace ne a waje baka aure ta ba. Na biyu, da wanda ya kwanta da matarsa ta sunna saboda kada ya fada a zina akan gado ɗaya ba tare da sun ɗabbaka sunna sun sadu ba, kwanciya suka yi lami lafiya, ba ɓacin ranta a zuciyar mijin, babu ɓacin ranta ita ma a zuciyarta na mijin. Da wanda ya je ya kwana a masallaci marar mata yana ƙiyamun laili, wallahi waɗannan sun fi soyuwa a wajen Allah. Ka yi haƙuri goro, wallahi Waɗannan Allah ya fi son su, kuma Allah zai fi rubuta musu lada akan kai da ka je kai ta nafila a masallaci kana karatun Qur'ani. Waɗannan da a fi rubuta musu lada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk namijin da ya kwanta da matarsa kwanciya ta sunna, duk wankan janaban da yayi, ruwan da zai ɗiga na ƙarshe na wankan janabansa tare da zunubinsa gaba ɗaya zai ɗiga. Shi yasa ma'aurata da dama da sun san wannan falalan da ke tattare da cikin aure da yawa, da mu tsaya muna walakanta matanmu, muna koran su a jikinmu ba, jawo su a jiki za mu dinga yi. Amma rashin shi na irin wannan hadisin sai ka sa ga mutum har dukan matarsa zai, har marinta zai, ya zagi iyayenta. Yanzu Allah ya ce ko munanta matanka karkai, dala duba hancinta kamar wani kofan gari. Annabi ya ce kar ka faɗi haka. Wala tuqaddih, kada ka aibanta ta. In duka za ka yi, wala tadridul wajh, kada ka mari fiskanta, saboda shi ka gani yake burge ka. To amma da yawan mu ma'aurata muna zaman ne kamar zaman kurkuku. Ko ni kalman da Laraba suke cewa kamata dinu to dan, yanda kai haka zan maka. Allah ba mu ikon gyarawa. Kuma kullum muka gabatar da irin wannan nasiha din, muna bawa masu aure gudumawar abun da a ranar da ka ji nasihan in ka koma za ka yi. Don Allah yau kana komawa matarka ta gane cewa kana zuwa wajen karatun sunna, kana shiga gida kamar ta oyoyo na hogin. Ba za ka yi ba? Kar ka yi, wallahi kar ka yi, lada ka rasa. In ka hogin ɗinta, tun da ka yi hogin ɗinta fa sai ba za a daina rubuta maka lada, ana kankare maka zunubi da ita. Mun gane wanda kyau? Allah ya sa mu dace. Ka kai ƙarfe 1 kuma yau ko 12 kana mata hira mai daɗi. Ka tuno lokacin da kake zuwa hira mana, ai baka so da rai ma ko? Haka ne? Amma yanzu baka hira, da ya ka dawo ƙarfe 9 kawai za a ji wani majina ya tashi a hancin ka kai ka kame bacci wa. Kai maza, Allah ya yafe mana wallahi tallahi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.